آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا.
بسم الله والحمد لله وصلوات ربي وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد، السلام علaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, Hausa Wisal TV, ina mana fatan Allah ya mana dace cikin abin da za mu faɗa. Ci gaba da jerin darussa da muke yi kan rukunan imani, wadda ya zama wajibi musulmi ya fahimci haƙiƙanin kowane rukuni daga cikin rukunai. Rukunan imani, kamar yadda maluma suka tabbatar cewa rukuni ne guda biyar. Imani da Allah, mun yi gamsasshen bayani a kansa cikin darussanmu na baya, har ma muka ambaci fa'idoji da ‘ya'yan itatuwa masu kyau da ake tsinka idan aka yi imani da Allah ta fiskan da Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi mu yi imani da shi a kanta. Tabbas akwai fa'idoji da ake samu, wannan kuma duk ya gabata cikin karatunmu na baya. Har ma mun shiga cikin rukuni na biyu, wato imani da mala'ikun Allah. Abin da zan fara da shi kafin mu kammala bayani akan wannan rukuni shine ambato maganan ɗaya daga cikin jigajigan maluman Ahlus sunna wadda ya rasu a shekara ta 294, mai suna al'imam Muhammad ibn Nasr al-Marwazi, Abu Abdullah. A maganansa ya dunkula mana bayani kan me ake nufi da imani da mala'ikun Allah, wadda kuma na ce shi ne rukuni na biyu daga cikin rukunin imani guda shida. Abin da yake cewa, yana yin sharhin hadisin Jibril, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yake cewa wa mala'ikatihi, wato lafazin mala'ikatihi da ya zo cikin wannan hadisi ɗin na nufin fa an tu'mina biman samma Allahu laka minhum fi kitabih wa tu'mina bi anna lillahi mala'ikatan siwahum la ya'rifu asamiyahum wa adadahum illa alladhi khalaqahum. A maganansa gajere mai fa'ida da yawa, shi abin da ake nufi da imani da mala'ikun Allah shine kai imani da mala'ikun da Allah ya kira su da sunayensu, ya sanya musu sunaye, kuma ya gaya maka sunayensu a cikin littafinsa, ko kuma sunayensu ya zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Tabbas duk wanda ya karanta Alkur'ani ya ga sunan mala'ika Jibrilu, ya ga Mikal, haka ya ga mala'ikan mutuwa, malakul maut, da kuma masu gadin wuta da aljanna, haka akwai Israfil, da dai sunaye da yawa wadda suka zo cikin Alkur'ani ko kuma ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi da sunansa, ka gamsu cewa akwai mala'ika mai wannan sunan, yana yin kuma aikin da Allah ya siffanta shi da shi. A taƙaice zai shiga cikin imaninka da mala'ikun Allah, ka yi imani, ka gaskata, gaskatawa na yanke ba shakka cewa akwai mala'ika mai suna Jibril, akwai Mika'il, akwai Israfil, akwai malakul maut, akwai da sauransu.
Ana neman mumini yayi wannan. Shine malam yake cewa fa an tu'mina biman samma Allahu laka minhum fi kitabihi wa tu'mina bi anna lillahi mala'ikatan siwahum la ya'rifu asamiyahum wa adadahum illa alladhi khalaqahum. Cewa Allah yana da wasu mala'ikun banda waɗanda ya ambaci sunayensu a cikin Ƙur'ani, banda waɗanda sunayensu suka zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To fa Allah yana da wasu mala'ikun wadda ba wanda ya san sunansu sai shi Allah da ya halicce su, sai shi Allah da ya halicce su, saboda bai sanar da mu ba, sunansu bai zo cikin Alƙur'ani ba, sunansu bai zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ta yaya za ka san su da sunayen nasu? Tunda mala'ika gaibu ne, sai ka yarda cewa akwai wasu kuma da dama daga cikin mala'iku wadda ba wanda ya san sunansu sai Allah, saboda wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake nuna cewa attatis sama wa huqqa laha an ta'it ma min mawdi'i usbu'aini illa wa fihi lillahi malakun raki'un aw sajid. Wannan da yana nuna mala'ikun suna da yawa. Allah ya sanar da mu sashin su da sunayensu da ayyukansu da sifofinsu, wasu kuma bai sanar da mu sunayensu da ayyukansu da sifofinsu ba, sai ya nuna mana cewa yana da rundunoni da yawa. Ai babu wanda ya san rundunan Ubangijinka sai Allah shi kaɗai. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wancan hadisin kuma yana cewa sama ta yi motsi, ta raurawa, ta girgiza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma dama ya cancanci ta yi haka ɗin, sabida babu masaka yatsa guda biyu a cikin sama face akwai mala'ika yana ruku'i wa Allah ko yana sujjada wa Allah. Ka duba girman sama, iya inda ganinka kawai yake gani. Lallai sama tana da girma. To babu masaka yatsa guda biyu, ma min mawdi usbu'aini illa wa fihi lillahi malakun raki'un aw sajid. Akwai mala'ika yana ruku'i ko yana sujjada, dukkan su dai bauta suke wa Allah subhanahu wataala. A taƙaice cikin maganarsa malam ya dunkula mana bayani kan imani da mala'iku. Idan muka tuna, maluma suna cewa abu na farko da ake neman ka yi dangane da imani da mala'iku shine imani da samuwarsu, al'imanu bi wujudihim. Akwai mala'iku ɗin nan. Kar ka ce ai kai baka ga mala'ika ba, don haka duk abin da baka gan shi ba babu shi. A'a, Allah ya tabbatar mana akwai shi, sai ka yarda cewa akwai shi. Don haka abu na farko shine imani da samuwansu. Akwai wasu halittu da Allah ya ɓoye mana ganinsu, yawanci galibin mutane ba su ga mala'ika ba, amma kuma mumini musulmi ya yi imani cewa Allah yana da halittan mala'iku wadda bauta suke masa. Sa'an nan na biyu, imani da cewa adadinsu yana da yawa. Waɗannan aya da na ambata da hadisi da na ambata ɗazu suna nuna haka, suna da yawan gaske. Abu na uku, duk yawansu bauta suke yi wa Allah. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Tasbihi suke yi cikin dare da yini, babu kosawa, babu fatara, shine a samu wani lokaci da hakan zai yanke, tasbihin su ya kare ko sun daina ko a babu, la yafturun, dare da yini. Shine kuma wasu nassoshin suke nuna innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Kaga suna yin tasbihi, suna sujjada wa Allah subhanahu wataala mala'iku. Haka kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba masa kan umarni da ya musu, suna aikata abin da ya umarce su. Mala'iku dukkan su bauta suke yi wa Allah subhanahu wataala, duk da cewa an ba su iko, an ba su zaɓi na inda wani zai yi nufin saba wa Allah. Ba wai halitta ne da aka halicce su aka wato ɗabi'antar da su da bautan kaɗai sai ya zama dole wannan abin kawai za su yi. A'a, suna da iko, amma sai kuma Allah ya sa dukkansu masu biyayya ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. Me ke nuna cewa mala'iku suna da iko, inda sun so su yi saɓo za su iya yi, sai dai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da su, ya wafaka su, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi adh-dhalimin. Da ɗaya daga cikinsu zai ce shi abun bauta ne koma bayan Allah. Wa man yaqul minhum inni ilahun min duni. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala Cikin Suratu Ali Imran ya nuna mana ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hikmata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murakum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Kaga Allah yana cewa wala ya'murakum, kuma bai dace ga wanda Allah ya bashi littafi ba, bai dace ga wani annabi ba ya ce ka bauta masa ko kuma ka bauta mala'ika. Wala ya'murakum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Annabawan Allah ba za su umurce ku cewa ku riƙi mala'iku da annabawa alloli alloli, abun bauta abun bauta, rabbu rabbu. Allah ce annabi ba zai haka ba, ya ce ku riƙi mala'iku abun bauta ko kuma ku riƙi annabawa shi da ‘'yan uwansa annabawa abun bauta. Allah ya ce a ya'murukum bil kufri, yanzu annabi da Allah ya bashi littafi ya bashi hikima ya kuma umurce shi cewa ya kira mutane zuwa ga tauhidin Allah, zai kira mutane ya umurce su da kafirci bayan da sun kasance muminai musulmai? Annabawa ba su yi haka ba. Jawab shine annabawa ba za su yi haka ba. A taƙaice ayan da na ambata ta cikin Suratul Anbiya tana nuna cewa da wani daga cikin mala'iku, wa man yaqul minhum inni ilahun min duni, shi abun bauta ne, shi ma a bauta masa koma bayan Allah subhanahu wataala. Allah ya ce to irin wannan za mu sa shi jahannama. To amma kuma Allah ya datar da dukkan mala'ikunsa, babu wani daga cikinsu wanda yake kiran mutane ya zuwa ga sabo, balle kuma a ce shirka, ƙaramin sabo ko babban sabo, balle kuma a ce akbarul kaba'ir wallazi huwa al-ishraku billah, wato hada Allah da wani cikin bauta. Dukkan mala'iku masu bauta ne wa Allah. Wani zai iya cewa ah to ai Iblisu Allah ya bayyana cewa kana minal mala'ika, ya kasance a cikin mala'ika, ya zauna a cikinsu. Sai mu ce eh, ya zauna a cikinsu amma ba jinsinsu ɗaya ba. Mala'iku kamar yadda nasoshi suka nuna an halicce su daga haske, shi kuma an halicce shi daga wuta, ɗan adam kuma an halicce shi da laka da kuma taɓo. Shi yasa Iblis ya yi fasikanci, ya fita daga da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da mai Allah ya nemi mala'iku su yi sujada wa annabi Adam. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbih illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Wato kasancewan yana cikin mala'iku bai sa ya wato jinsinsu ya zama ɗaya ba. Ya kasance ne suna zama a gu ɗaya, suna tare. Shi yasa da aka yi umarni wa mala'iku saboda suna tare sai umarnin ya game da shi. To amma shi sai ya yi mai, sai ya yi fasikanci, ya ƙi bin umarnin Allah. Alfisqu huna al-khuruj an amrillah subhanahu wa ta'ala, ya ƙi bin umarnin Allah. Dama bawa Ubangiji ya umarce shi ya ƙi bi ko kuma ya hane shi sai ya aikata abin da aka hana shi, sai a ce yayi me, yayi fasikanci. To Iblis da aka ce mala'iku su yi sujjada, shi kana min aljin, ta ɓangaren halittarsa kenan, an halicce shi ne daga me? Daga wuta. Su kuma mala'iku an halicce su daga haske, mutane kuma an halicce su daga turbaya da aka kwaɓa ta ta dawo laka, aka barta kuma ta bushe na wani lokaci ta zama salsal wadda in ka buga ta zaka ji tana ƙara. Sa'an nan kuma aka busa wa annabi Adam rai. A taƙaice mala'iku gaba ɗayansu ba sa saɓo. Iblisu kuma da ya saɓo wa Allah baya cikin mala'iku, ba jinsinsu ba ɗaya ba ne. Don haka yana daga cikin abubuwan da ake so ka yi imani da shi dangane da imaninka da mala'iku, bayan ka yi imani da samuwansu duk da baka gansu ba, ka yi imani da cewa mala'ikun nan adadinsu ya fi dukkan tunaninka, suna da yawa. Wa ya'lamu junuda rabbika illa hu. Abu na gaba shine ka yi imani da kasancewansu gaba ɗayansu masu biyayya wa Allah ne, wanda shi muka yi bayani a yanzu. Yana daga ciki kuma wato ka yi imani da sunayen waɗanda Allah ya ambace su da sunayensu. Mala'ika Jibril, Mika'il, ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yana cewa Allahumma rabba Jibrila wa Mikala, fi riwayatin wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Allah shine Ubangijin Jibril da Mika'il da Israfil. Kaga an kira waɗannan mala'ikun da sunayensu. Sai kai imani cewa cikin mala'iku akwai masu wannan sunayen. Abu na gaba wadda shine kamar na biyar kenan cikin abubuwan da da su ne imaninka da mala'iku yake tabbata, shine ka yi imani da sifofin da Allah ko manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mala'ikun da su. Yanzu cikin ayoyin da muka ambata ɗazu, an ambata mana cewa yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. A ga wannan sifa ne na yanayin ibadansu. Tasbihi dare da yini, ba gajiyawa, ba kosawa, ba yankewa, ba a samu wani period da ba sa yin wannan tasbihi din. Haka kuma innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa yin girman kai, sabanin Iblis, shi yayi girman kai. Wa yusabbihunahu, suna yin tasbihi. Kaga nan ma an ambace su da sifan tasbihi. Walahu yasjuduna, ga Allah shi kadai suke yin sujjada. Walahu yasjuduna, ba a ce wa yasjuduna lahu ba. In aka ce wa yasjuduna lahu, zai iya yiwa suna sujjada wa Allah kuma suna yi wa waninsa. Amma in an ce walahu yasjudun, wanda haka Qur'ani ya zo, shine ga Allah kadai suke sujjada, ba sa yi ga waninsa. To haka ta ɓangaren ibadunsu, wancan hadisin shi ma da muka ambata cewa babu masaka yatsa guda biyu face akwai mala'ika yana sujjada ko yana ruku'i wa Allah subhanahu wataala. Kaga duk wannan sifa ne na mala'ika. Haka kuma in aka zo sifa na jiki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana mala'ika Jibril. Kuma dama dai Allah yana cewa alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah wadda ya ƙagi halittan sammai, kuma ya sanya mala'iku, ya halicci mala'iku a matsayin ma'abota fiffike biyu, wani kuma uku, wani huɗu. Wani mala'ikan Allah ya masa fiffike guda biyu da su yake tashi ya je zuwa ga inda Allah ya umarce shi cikin lokaci kaɗan. Wani kuma uku, wani huɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana mala'ika Jibrilu cewa yana da fiffike guda 600. Sai ka yarda cewa suna da wannan sifofin. Wato duk wadda Allah subhanahu wa ta'ala ko manzonsa sallallahu alaihi wasallam cikin mala'iku ya siffanta shi da wata sifa ko ya nasabta wani aiki ya zuwa gare shi, yana daga cikin imaninka da mala'iku ka yarda cewa wannan mala'ikan yana da wannan sifar. Idan da bawa zai ƙaryata ɗaya daga cikin abubuwan da suka gabata, bayan kuma nassi ya same shi, dalili ya same shi, sai a ce ya samu matsala cikin mai imaninsa da mala'iku. Wannan kenan. Abu na gaba wadda da shi zan rufe bayani kan imani da mala'iku shine idan bawa ya yi imani da mala'iku kan wannan siffar da muka ambata ko muka yi gajeren bayani a kai, dan bayanin ya fi haka, shin zai samu wasu fa'idoji? Wato shine matsalan da zan rufe wannan matsalan da ita, samaratul imani bil mala'ikati alkiram. Fa'idoji da zaka samu in kai imani da mala'iku ta irin wannan siffar da muka ambata. Tabbas akwai fa'idoji, malamai sun ambata mana su. Daga ciki al'ilmu bi azamatillahi ta'ala wa quwwatihi. Duk wadda ya fahimci girman mala'iku, mala'ika ɗaya yana da fuka-fuki guda 600, mala'ika Jibril. Kuma mala'ika ɗaya, wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga fiffikensa guda ɗaya ya rufe sararin sama, mala'ika Jibril. Fiffike ya rufe sararin sama. Da ya ɗaga kai sama kawai sai ya ga fiffikensa ya rufe sararin sama. Sa'an nan Allah yakan tura mala'ikunsa na azaba ga mutanen da suka cancanci azaba, musamman al'ummomin baya. Sai mala'ika ya ɗaga garin, kamar yadda aka yi wa mutanen Annabi Lot, aka kai su sama can. Malamai suke cewa sai da ma suka ji tasbihin mala'ikun da suke sama, sai kuma aka juya su.
A ɗaga gari gaba ɗaya a yi sama da shi sannan a kifo shi. Mala'ika yana yin wannan. Idan ka san cewa wannan ɗaya ne daga cikin halitta ko kuma wasu ne daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala suke yin wannan aikin, shin wannan ba zai nuna maka girman wadda ya halicce su ba? Shi yasa Allah ya saka wa Abu Sheikh Al-Asfahani ya rubuta Kitabul Azama. Littafi ne mai girma, a ta haƙiƙi na zamani an fitar da shi cikin volume 5. Kusan ya nuna wa mutane girman Allah ne ta hanyar ambato manya-manyan halittun Allah. Idan ka gane cewa sama ɗin nan halitta ce, kuma ka ga dai iya ganinka da kuma tsarin da ta kasance a kansa, ba tsatsagewa, ba kaza ba kaza, kamar dai shekara da shekaru, kaka da kakanni, haka kowa ya ga sama ɗin nan ya barta. Sun marji albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. La tara fiha futuran, ba ka ga tsatsagewa ba. Ka maimaita ganin, ganinka zai dawo ya gaji ya wahala, wai don ka ga wani gu da yake da matsala cikin halittan sama ko halittan Allah, ba ka taɓa gani ba. Haza khalqullah. Haka kuma idan ka ɗauki kaman al'arshi wadda bayani a kansa ya zo cikin nassoshi, ayoyi da hadisai, ka ɗauki kursiyin Allah wadda wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyin Allah, kujerar mulki na Allah subhanahu wa ta'ala, girmansa ya fi sammai da ƙasai. To haka in ka ɗauki halittar mala'iku, waɗannan halittun da mala'ika da sama da ƙasa da kursiyu da al'arshi da sauran manya-manyan halittun Allah suna nuna maka girman wadda ya halicce su. Shi yasa fa'ida ta farko da zaka samu shine in dai ka fahimci halittun mala'iku da kuma nassoshi da suka zo suke bayani kan mala'iku, babbar fa'ida ta farko da zaka samu shine sanin girman Allah mahaliccin waɗannan mala'iku ɗin. Wa quwwatahu, da kuma cewa Allah mai ƙarfi ne. Sabida li'anna azamatal makhluqi tadullu ala azamatil khaliq. Samu ko sanin girman halitta na nuna maka me girman wadda yi wannan halitta. Fa'ida ta biyu daga cikin fa'ida da zaka samu, shukurullahi ala inayatihi bil insan. Allah subhanahu wa ta'ala in ka bibi nassoshi da yi bayani akan mala'iku, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga Allah yana bayyana mana cewa ya sanya wa mutane hafaza, kiyaye mutane suke yi. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah ya sa wasu ta gaba gare ka, wasu ta baya gare ka, abin da suke shine kiyaye ka da umarnin Allah. Mutum yakan yi barci, a lokacin da yake yin barci wani abu, wani ƙwaro, wata dabba za ta iya zuwa ta kansa don ta cutar da shi. Allah wani lokaci sai ya turo mala'ika sai ya kore ta, sai ya zama wannan ƙwaron ko wannan dabban, kunama, maciji da wani ƙwaro da zai iya shiga hancinka ko wani makamancin wannan bai cutar da kai ba. Allah ya sa mu'aqibat min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu, suna kiyaye ka min amrillah. To kaga idan ka bibi nassoshin nan da suka yi bayani irin waɗannan ma'anonin, zai sa ka ƙara godiya wa Allah. Shukurullah, saboda mai ala inayatihi bil insan, Allah ya yi inaya, ya kula, ya ba da kulawa wa mutum. Haythu wakkala bihi min al mala'ikati man yaqumu bi hifdhihi. An sa mala'ikun da suke kiyaye ka kar abu ya cutar da kai. Sa'an nan wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah ya sanya hafaza a kanku, suna kiyaye ku. Halittu ne kiram, masu karamci a wajen Allah, masu daraja, masu matsayi a wajensa. Katibina, suna rubuta duk abin da kuke aikatawa. Ya'lamuna ma taf'alun, suna sanin duk abin da kuka aikata. To kaga wannan zai sa ka yi mai ka gode wa Allah, saboda ya sanya wasu daga cikin bayinsa ko masu karamci a wajensa, masu daraja a wajensa, suna rubuta aikinka, suna kuma kiyaye ka. Wa raf'i du'a'e, idan mutum ya roki Allah sai su daga addu'ansa, sai ka gode wa Allah kan haka. Wal istighfari lahu, suna nema wa mutane muminai, wa yastaghfiruna lillazina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Mala'iku suna yin wannan. Taƙaice duk waɗannan abubuwan mala'iku suke yi, kuma suna yi ne wa mutum mumini. Haka kuma wa bisharatillahi lahu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna.
Tatanazzalu alaihimul mala'ika, lokacin mutuwa mala'iku za su sauka kuma su yi albishir wa ɗan aljanna da aljanna. Duk sai bawan Allah ya ƙara godiya wa Allah sakamakon sanya mala'iku da Allah ya yi suna yin irin waɗannan ayyukan da muka ambata wa bawansa mumini. Yana daga cikin fa'idan da zaka samu muhabbatul mala'ika. Zaka so mala'iku saboda me? Bi sababi ibadatihim lillahi ta'ala wa ta'atihim lahu azza wa jal. Dukkan su da'a wa Allah suke yi. Kai ko mumini kana son wanda yake yin da'a wa Allah, domin babul wala wal bara. Mumini yana son yan uwansa mumine, to mala'iku dukkan su masu biyayya ne wa Allah. Don haka ta ɓangaren su mala'ikun ana neman kaso su, ana neman kaso su. Na gaba, na huɗu daga cikin fa'idoji din, at-tashabbuhu bil mala'ika, mutum sai yi ƙoƙarin kwaikwayon mala'iku fi mudawamatihim ala ta'atillahi azza wa jalla bila malalin wala ta'ab, wajen dawwaman su kan biyayya wa Allah ba tare da sun kosa ba, ba tare da sun gaji ba. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Wani gu Allah ya ce la yas'amun, ba sa kosawa da gajiya. To kai ma sai ka yi me? Ka yi ƙoƙarin koyi da su. Tabbas kai ba masumi ba ne, Allah bai baka isma, wata kariya da ba za ka auka cikin sabo nan ko can ba, za ka yi aukawa ciki, amma ka yi ƙoƙarin dai ka dawwama koyaushe mafi yawan lokacin ka kan da'a, yayin da in ka saba masa ka kasance cikin bayansa da innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun. Fa'ida ta ƙarshe wadda da ita zan rufe bayani akan imani da mala'iku shine duk wanda ya imani da mala'iku akan sifar da muka ambata zai samu al-isti'nas bihim fi ada'i ta'a. Mutum zai samu ɗebe kewa in ka samu cewa ga wasu fa ba sa me, ba sa gajiya, ba sa bari, kullum suna cikin me, shikenan sai wannan ya ɗebe maka kewa kai ta bautawa Allah ɗin kai ma. Haythu inna Allah ta'ala yuthabbitu bihim awliya'a, Allah yana tabbatar da me bayansa a rayuwar duniya, bayansa muminai. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Haka kuma Allah yana cewa idh yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu, ku tabbatar da wanda suka yi imani akan imanin su. Don haka in mutum ya san cewa mala'iku suna yin wannan, sai ya bashi me, sai ya bashi ɗebe masa kewa. Yana cikin kewa da cikin bauta ɗin nan, in ya san mala'iku suna ƙoƙarin tabbatar da shi kan imani da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, sai kaga ya samu an ɗebe masa kewarsa. Kusan a nan zan tsaya wajen bayani kan imani da mala'iku. Ina fatan kuma an dai fahimci hakikanin imani da mala'iku, sa'an nan kuma an fa'idanta da fa'idoji da ake samu idan aka yi imani da mala'iku, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi bayi su yi imani da mala'iku ɗin, haka kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Sai darasi na gaba za mu shiga cikin bayani kan imani da littattafan Allah. Ina fatan Allah mana jagora, Allah karɓi ayyukanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون،